وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجرنا من النار. والأحبة في الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, cikin ni'imarsa, rahamarsa da ƙaunarsa a kanmu ya shiryar da mu muka riƙe wannan addini, addinin Islam, ya shiryar da mu muka riƙe wannan tafarki ta bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba don iyawanmu ba ne, ba ƙarfinmu ba ne, ba don mun isa ba ne, samun Allah ne a kanmu, ƙaunar Allah ne ya tabbata a kanmu muka samu kanmu a wannan farfajiyar albarka a yau Juma'a, a wannan babban masallacin Juma'a na Prince and Princess Estate, babban birnin tarayya Abuja, Nigeria. Tare da waɗannan fuskoki masu tarin albarka, domin me? Domin gabatar da sallar Juma'a, mu kuma saurari gargaɗi yadda muka saba ji duk mako, abin da zai zama amfani gare mu fi duniya wal akhirah. A yau za mu taɓa abin da ya shafi gargaɗi na musamman wanda muka ɗauko tun farkon wannan shekara hijiriya, abin da ya shafi tauhidi al'uluhiyya, tabbatar da iko da ƙarfi da mallaka ta halitta da ciyarwa da komai a tabbatar da shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. A kuma sani cewa wanda ya halicce mu, ya ciyar da mu, ya azurta mu, yake ba mu lafiya, shi ke tabbatar da mulki ga wanda ya so, shi ke ƙwace mulki hannun wanda ya so. Mu tabbatar mashi da wannan matsayi, kuma shi kaɗai cincinta mu miƙa bautan mu gare shi. Shi kaɗai cincinta mu nemi taimako a gunsa. Shi kaɗai cincinta mu nemi biyan buƙatar mu a wurinsa. Wanda shi kaɗai ne mahalicinmu, wanda kuma shi ne ya tabbatar da cinmu da shanmu ya zama wajibi a kansa ya ba mu. Allah ka ƙara mana arziki.
To ƙarƙashin ayan Qur'ani a cikin suratul Baqara, inda Allah ke ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce ya ayyuhan nas i'budu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum. Ya ayyuhan nas i'budu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a binaa'a وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. التي يا أيها الناس، ya ku mutane, i'budu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku, ku bauta ma Ubangijinku. Waye wannan ubangijin naku? Allazi khalaqakum, wanda shi kadai ne ya halicce ku, shi ne mahaliccin ku, shi ya fitar da ku min al'adam, can da babu ku a duniya. Shekara 100 da ya shuɗe, da ni da kai duk babu mu a duniya. Amma yau gashi Allah ya samar da mu, ba wanda ya taya shi, shi ya samar da mu. Har ana kiran ka Muhammadu, Abdullahi, Tukur, Ismail, ana kiran mu muna amsawa a gidan duniya. Wallahi yin Allah ne, ikon Allah ne, taimakon Allah ne. Da ya so sai a rinka duniya kuma babu mu, ba wanda zai tambaye shi don da ya so sai a rinka duniya, amma to babu mu, kuma waɗanda suke duniya ba su ma san cewa babu mu ba. In ya ga dama kuma muna duniyan ma ya kawo mu, ana duniyan tare da mu, amma gaba ɗaya ba mu da wani tasirin da ba za a san cewa akwai wani mutum a duniya. Ko ya aje mutum a gefe a tsananin ciwo kullum, ko tashi baka yi ba balle a sanka cikin unguwa, ya fi amsar rayuwanka. Kuma duk shekarar da mutum zai a duniya a cikin tsananin ciwo, har mutum ya koma ga Allah, ba wanda zai tambaye shi. Allah, mun gode maka akan lafiyar da ka ba mu. Saboda haka shi ya samar da mu tun da babu, ba mu kaɗai ba, wallazina min qablikum, wa'anda suka zo gabanin kuma Allah shine ya halice su, la'allakum tattaqun. Kawo ku da Allah ya yi a duniya, samar da ku da Allah ya yi, ba don kuma ba ne, ya kawo ku ne a bayan ƙasar nan, a wannan duniya, domin ku kasance mai tsoron Allah, domin ku kasance cikin maganar da za ku fita, maganar da za ku furta a baki, ku sanya tsoron Allah a cikin ku yi adalci. Fa idza qultum fa'dilu, dukkan maganar da za ku yi, ku yi adalci. Abinda ba za ka so a faɗa maka ba, ba za ka so a ci mutuncinka ba, ba za ka so a ƙasƙantar da kai ba, maganganun da ba za ka ji daɗi a jefa maka ba, a jefa ma'aikinka ba, duk ka jefa ma wani. Allah ya halicce ku ne a duniya ku zama mai tsoron Allah fil kalam, a magana, wa fil amal, a ɗabi'a, wa fil akhlaq, halayenku, wa fil mu'amalat, a dukkan tasarrufin ku a duniya, la'allakum tattaqun. Wannan shi da makasudin zuwan ku gidan duniya. An halicce ku ne ku zo ku yi rayuwa a gidan duniya a matsayin ku mai tsoron Allah. Ja'alani Allah wa iyyakum al-muttaqin. Allah ka sa mu cikin masu tsoron sa. Fa ya ibadallah, Allah ya ci gaba da ba mu labari mu san girmansa. Allah ya cika mana ido, ya cike zuciyarmu, mu san darajarsa, mu san kiman Allah a rayuwarmu, mu ɗauki addininsa da kima da daraja. Mu san duk wanda yake cikin libasin Islam, duk wanda ke cikin tabban musulunci, ya sa rigar addini, ya ce sunansa musulmi, wajibi ne mu daraja shi, wajibi ne mu kimanta shi, wajibi ne mu ba shi izzar da ya dace da shi a matsayinsa na musulmi. Idan muka yage rigar musuluncinsa muka wulaƙanta shi, wannan abun tambaya na gobe kiyama, wanda wannan halin nan, maganan nan zai hana mu shiga aljanna gobe kiyama. Mu kame bakinmu, mu kame jikinmu, mu dibi mu'amalarmu, mu zama masu tsoron Allah. Wannan shi ne makasudin zuwan mu duniya. Bambantan mu da arna kenan, bambancin mu da mushrikai kenan, bambancin mu da kafirai kenan, mu zama mai tsoron Allah. Allah ɗin nan shine wanda ya sanya muku ƙasa Firasha, wurin jin daɗi, an shimfiɗa muku ƙasa kamar shimfiɗa wurin hutawa. In kana son ƙasan duniya ya zama wurin hutu gare ka, ka zauna lafiya, ka ci arzikin Allah cikin zaman lafiya, kame bakinka ka zama mai tsoron Allah. Kame jikinka ka zama mai tsoron Allah. Ka fita cikin damfaran dukiyar mutane ko kuma damfaran darajar mutane ko kuma keta haƙƙoƙin al'umma, ka nisanci wannan ɗabi'a. In kana neman ka zauna a bayan ƙasa, Allah ya sanya maka ƙasa firasha, shimfiɗa ce kyakkyawa domin ka zauna lafiya ciki. Allah ya sanya ƙasa ya zama shimfiɗa kyakkyawa domin ku zauna a kansa cikin lafiya da ƙoshin lafiya da arziki. Was-sama'a bina'a, Allah ya sanya muku sama ya zama kamar canopy, kamar wani umbrella, kamar wani rumfa wanda aka katange ku daga zafin rana. Aka yi muku ado da shi, kuna kallon sama. Duk inda ka tafi a duniya kana ganin sararin samaniya. Kana ganin sararin samaniya. Allah ya sanya maka wannan sama ne domin ka mai zamanto wani rumfa na musamman domin ka ji tsoron Allah, kana ganin ayoyin Allah ko yaushe. Allah ya gina maka sama. Saman ma ba guda ɗaya ba ne, ɗaya, biyu, uku, huɗu, har guda bakwai. Daga nan zuwa saman farko sai ka yi tafiyar shekara 500 kafin ka zo saman farko. Daga saman farko zuwa na biyu shekara 500, na biyu zuwa na uku shekara 500, na uku zuwa na huɗu shekara 500. Daga nan zuwa saman bakwai sai ka yi shekara 3,500 kafin ka. Cikin mulkin Allah da ikon Allah, domin Allah ya nuna maka izzansa da kudurarsa domin ka ji tsoronsa. Baka zo gidan duniya don wasa ba, wannan gidan ba gidan banza ba ne. Hiya darul amal, ka zo aiki ne. Wa hiya darul al-ibtila, ka zo jarabawa ne. Wajibi ne ka ɗora ma kanka nauyi, dole sai ka ci jarabawa. In ka kuskura ka lalata da rayuwanka wajen kalamin marasa kyau da keta haƙƙoƙin al'umma da cin namansu da zarginsu da faɗi abu da baka da ilimi a kansa, musamman wannan lokacin siyasa, mutum ya yi hattara, kar ka yadda a rushe maka imani. Mu yi ƙoƙari mu tattaro imanin mu, mu dunkule, mu zama tsintsiya maɗaurinka ɗaya, mu zama musulmi mai takawa, mai tsoron Allah. Domin siyasa za ta zo, za ta wuce. Arziki in ana rabon kuɗi ne, za a zo, za a cinye, kuma za ta wuce. Imanin ka, kar ka bari a sace maka imani, a gurɓatar da aƙidanka, a lalata maka da addininka. Ku dawo kuna kira akan kabilanci, ba kwa kira akan musulunci. Ku dawo kuna kira akan annamimanci, ba kwa kira akan musulunci. Ku dawo kuna kira akan fasikanci, ba kwa kira akan musulunci. Ku dawo kuna kira akan munafinci, ba kwa kira akan musulunci. Ku dawo kuna kira akan ta'addanci, ba kwa kira akan musulunci. Duk wannan ci da ta'addanci da annamimanci da fasikanci da munafinci da kabilanci, waɗannan cici guda biyar suna canye imanin mutum ne a banka zindir, baka da imani. In mutuwa ya zo, a koma ga Allah, a banka ka wuta. Allah ka kare mu. Fa ya ibadallah, ya ku bayin Allah, mu tuna da asalinmu. Asalinmu ɗaya ne. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Dukkan ku uba guda, uwa guda ya haife ku a duniya. Dukkan ku wa da ƙani ne. Kada a yadda kiyama da buhutan, ɓata sunan juna, keta haddin juna, lalatar da imma da izzar da Allah ya ba ‘yan uwanku, kar ku yadda wannan ya faru da sunan siyasa. Wannan bala'i ne. Ku kame mutuncinku, ku kame darajar addininku, ku kame darajar aƙidanku na sunna. Kar ku yadda shaiɗan ya lalata da wannan da ‘yan korensa cikin munafikai da fasikai da kafirai. Allah ka kare mu da imanin. Allah ya ce, ni ɗin nan ne ni shimfiɗa muku ƙasa, shimfiɗa domin wurin hutawa, ku huta, ku zauna lafiya. Ni gina muku sama kamar rumfa domin in kare ku daga wasu fitintunu da bala'i. Ku ga ayoyin Allah. Muka sanya rana a ciki, muka sanya taurari, muka sanya wata, da ga iska, ga girgije, abubuwa daban-daban min ayatin Allah, wanda zai ƙara muku tsoron Allah, ku gane Allah huwa qadirun ala kulli shay'in, mai iko ne akan komai da kowa, domin ku ƙara takawa da tsoron Allah. Ai wanda ya san Allah shi ke tsoron Allah, wanda bai san Allah ba ta kaka zai tsoron Allah?
Ana buƙatar kai musulmi ne, ka san Allah, ka yi imani da Allah, kana ganin ayoyin Allah, a ƙara jaddada ayoyin Allah a kunnenka, ka rinka ji kana gani, kana ƙara tsaron Allah a zuciyarka, ka riƙe hukuncin Allah, ka koma ga Allah mai sauƙi, kuma ka samu aljanna Allah gobe kiyama. Allah ka fara. Fa ya ibadallah, Allah yana saukar da ruwa daga sama, yana fitar da tsirrai daga cikin ƙasa, rizqan lakum, domin arziki gare ku. Fala taj'alu lillahi andada, ga ku yadda ku sanya wa Allah kishiya, ga ku yadda ku sanya wa Allah abun bauta ku bayan Allah, ga ku yadda ku dora laya ko guru ko bori ko wani tsaga ko wani kwalli ko wani zoben neman sa'a da sunan neman mulki, ga ku rushe imanin ku. Ku dawo ku koma kuna wanka da jini, kuna ta neman boka, kuna ta neman masu tsafi da ƙarfi da yaji sai kun cimma mulki. To in kun haka, mulkin za ta ƙare, siyasa za ta ƙare, duniya za ta ƙare, za ku fito gaban Allah gobe kiyama a banka ta abadan abadan abadan, babu ranar. Ga ku yadda kwaɗayin duniya ya rushe muku imanin ku. Ga ku tara wa Allah wani abu, ga ku haɗa Allah da wani abu cikin bautarsa. To ƙarƙashin wannan aya shine na gano wani hadisi na musamman wanda ya kamata yi wa juna gargaɗi shi. Hadisi ingantacce ne wanda annabi ya karantar da abubuwa da dama, abin da ya faru a cikin al'ummomin da suka zo gabanin mu. Wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu ne al'umma ta 700 a duniya. Mu ne al'umma ta 700, 700. Mu ne 700 ummatan min ummatillah. Cikin al'ummomin da Allah ya kafa su a bayan duniya, a bayan ƙasa, mu ne na 700. Kuma mu ne al'umma na ƙarshe. Babu al'umma wanda ya fi wani darajar wani al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sai sa Allah ya ce kuntum khayra umma, kuntum khayra umma, ku ne al'umma mafi alheri a duk cikin al'ummomin da suka zo gabanin ku, ku ne na 700, in ji Allah. Kuntum khayra umma ukhrijat lin-nas. Ne aikin ku? Ku ne za ku rinka fita kuna iske mutane, ku gyara mutane. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar tu'minuna billah. Aikin ku, ku isar da saƙon Allah. Aikin manzannin da suka gabata su ne aikin waɗannan al'umma. Kowa ya zama mai wa'azi, kowa ya zama mai gargaɗi. Yi ma matarka wa'azi, yi ma ƴaƴanka wa'azi, makwabcinka, duk wanda ka haɗu da su, ku isar da saƙon Allah, in ji Allah. Abin da ya ba mu fifiko akan al'ummar da suka zo gabanin mu kenan. Mu masu isar da saƙo ne, masu gargaɗi da alheri ne, masu faɗin alheri ne, ba ma faɗin sharri. In ka ji ba sharri na fita daga bakinka, kana faɗin sharri, ka ɓata wannan, ka rushe mutuncin wannan, ka tsine ma wannan, ka zagi wannan, ka ci naman wannan, ba ka cikin al'umma annabi mai samun alheri gobe kiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ka ciki al'umma annabi masu faɗin alheri ne, in ji Allah. Kuntum khayra umma ukhrijat lin-nas, ku ne mafi alheri, in ji Allah. Aikin ku, ku fita ku sami mutane. Ta'muruna bil ma'ruf, kuna faɗin alheri, kuna kira mutane ga alheri, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hana su mugun magana, mugun hali, kuna ma hana su sharri, kuna isar da saƙon alheri ga al'umma. Sannan kuna tabbatar da imani a zuciyanku, a magananku, a ɗabi'anku. Wannan shine siffar al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka mu a cikin. To idan baka siffanta da wannan siffa ba, to a cikin wani al'umma za ka tashi? A cikin wani al'umma za ka tashi? Saboda aka mu ji tsoron Allah, mu rungume tauhidi, mu riƙe addinin mu da imanin mu riko ne ƙwarai, banda kwaɗayin abun duniya, banda isar da saƙo. Abu ya kai a yau har ana samun masu da'awa ma ana ce musu malamai, wanda ba su isa ko littafi guda mutum bai taɓa rubuta wa Allah ba, amma ya hau mimbarin malanci ana masa kallon mai ilimi, amma babu tsoron Allah. Mu tabbata mun riƙe addinin mu da imanin mu da aqidan mu. Annabi ya faɗa mana cewa laisa min ummati, baya cikin al'ummata, ba zai tashi tare da ni gobe kiyama ba, man lam yujillu kabirana, wanda baya ganin kiman manyan mu, wanda baya ganin darajar masu furfura a cikin mu, duk wanda bai ga darajar masu shekaru ba a cikin musulmi, baya tare da ni, inji manzon Allah. Wa yarhamu sagirana, Duk wanda baya tattalin yara ƙanana, ya ji tausayin ƙananan yara, baya tare da ni gobe kiyama. Wa ya'rifu li alimina, duk wanda bai ta darajar masu karatu, masu ilimi ba, duk wanda bai ta darajar masu ilimin Qur'ani da hadisi ba, duk wanda bai san kima masu wa'azi addini ba, yana wulaƙanta su, yana bata su, yana ba da kuɗi da dukiya domin a rushe martabar su, Annabi ce babu shi babu ni gobe kiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi. Domin abun duniya. To an shiga wani lokaci yanzu wanda wajibi ne mu faɗa ma juna gaskiya. Imani kullum lalacewa yake yi, imani kullum rushewa yake yi. Sai yasa muka dawo, mu dawo akan tauhidi da runguman juna ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama ƴan uwan juna mana. Wala tahasadu, kaku yi hasadan juna. Wala tadabaru, kaku juna wa juna baya. Ku dawo kuna tsini ma juna, kuna kyaman juna. Wala tabagadu wala tahassasu wa kunu ibadallahi ikhwana, kuma bayan Allah ƴan uwan juna, masu karrama juna, masu faɗin kyakkyawan alheri game da juna. Ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ku rungume juna akan ɗabbaka addini da kare martaban addini da kare mutuncin musuluncin ku duk inda kuke. Wannan shine amfanin ku da duniya. Ba ku da wani gata a duniya ku in ba Islam ba, in ba musulunci ba, ba ku da wani gata a duniya da duniya mu da.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.